To alhamdulillah jama'a, dakarun musulunci na Yemen a yanzu fa sun faɗaɗa aikin su, wanda a baya ba sa taɓa jirage wanda sa musamman jiragen da aka ce na ƙasashen Larabawa ne, tun da duk da dai akwai tsamin dangantaka a tsakaninsu, ba sa taɓa jiragen Qatar ko kuma Dubai ko kuma Saudiya, wanda bayan hare-haren da wa'annan ƙasashen suka haɗa kai suke kai musu, a yanzu fa sun fara taɓa wa'annan jirage na wa'annan makota nasu, wanda a jiya a ɗazu-ɗazun nan muka hango su dakarun musulunci na Yemen sun kai hari akan jirage da dama wanda suka samu lalata su, musamman akwai jiragen kayayyakin abinci, jiragen mai, har da jiragen dabbobi wanda za a shigar da shi Saudiya. Ma'ana dai wannan jirgin Saudiya ne wanda za a shigar da shi, wanda za ku ga jirgin tumaki ne, wanda a yanzu sun riga sun rufe, sun ce kowane jirgi ne wanda zai shiga wa'annan ƙasashen to sun dakatar da shi. Irin abin da muke gudu kenan, wanda a baya babu ruwansu, za su bar kowane jirgi in dai na yankin ƙasashen Larabawa nan ne, duk da tsamin dangantaka da yake tsakaninsu, domin zo su wuce. To a yanzu dai duk jiragen da ya ɗauko mai ko kuma ya ɗauko kaya ko kuma ya je ya ɗauko wasu abubuwa wanda zai shigo wa'annan ƙasashen da suke yunkurin yakar wannan ƙasar, to a yanzu suna barar da wannan jiragen. A ɗazu muka hango wani jirgi wanda yake cike da kayayyaki, ko kuma in ce jirgin tumakai, wanda dakarun musulunci suka barar da shi, to bai ƙara sano cewa ba, wanda suka je kuma sun da suka je suna da suka je kan wannan jirgin sai ga jirgin tumakai ne, sai suke jawo suke ciro wannan tumakan, maimakon tseratar da su daga kar su noce a ruwa ko kuma su mutu, suke fito da wa'annan jiragen. Amma jiragen da ya zama na kayan masarufi ne irin abinci, tuni an batar da shi ko kuma ce sun notar da shi, kuma duk jirage wanda ya zama na mai ne wanda za a fita da shi, shi ma suna nan suna ta bombin nashi. Wannan abin muke gudu daman, muka tabbatar da cewa duk wani abin da yake faruwa a duniya to naka naka ne, kuma ya kamata ka san da cewa ba a ado da adon wani, dole da adon naka da naka za ka yi. A yanzu dai gashi nan ƙasar American ta kai su ta baro su, duk da irin kara da take nuna musu da take da kuma yan uwantaka na addini da kuma yare wanda ita ƙasa wa'annan dakarun namu suke nuna musu, yanzu gashi abin ta riga ta ci tira har a sun kai fagen suna barar musu da kayayyakin abinci. To haka muke, hakan kuma zai jawo babbar asara a wannan ƙasashen, komai zai iya yin tsada, musamman kayayyakin masarufi, kayayyakin abinci da dai sauran abubuwa. To Ubangiji dai Allah ya ɗaukaka musulunci, ya ƙasƙantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai. To alhamdulillah jama'a, ƙasar Indiya fa ta fara neman sulhu a yanzu yanzun nan, inda ta buƙaci ƙasar China akan cewa ta shiga ta fita yadda za a yi a tsagaita wannan faɗan. Ƙasar Indiya dai ta gano cewa ba za ta samu nasara ba, musamman yadda ta ga Pakistan ta fito da ƙarfinta da kuma goyon bayan ƙasashe makotanta wanda suke ƙasashen musulmai ne a ciki har da waɗanda ba na musulmai ba kamar China ɗin kenan. Da tana ganin cewa za ta iya wa Pakistan duka ɗauka, sai ta ga fa alamun cewa kamar yadda take ikirarin tana da jigajigai kamar irin su American da su ƙasar Yahudu da kuma ƙasashen Turai, to ita ma fa Afghanistan tana da jigajigai a bayanta, musamman ma yana ma so ya fi ƙarfin na ƙasar American ɗin, tunda ita ƙasar American tana nisa ba a kusa take ba. Su ita kuma ƙasar Pakistan waɗanda suke zigajiganta suna makotanta ne, suna kusa da ita, irin su China ɗin da kuma Iran ɗin da dai sauran ƙasashen su Bangladesh ɗin da kuma sauran su Afghanistan ɗin suna kusa ne. Kuma sun ta gano cewa fa a yanzu duk wani haɗin kai da wani goyon baya su ya koma kan ƙasar Pakistan ne. Saboda haka ƙasar India ta yi kira ga ƙasar China akan cewa ya shiga ya dakatar da faɗa, da kuma ita kuma ƙasar India za ta ba da haɗin gwiwa na kai harin da aka kai wanda ya jawo wannan faɗan akan masu yawon buɗe ido, wanda ta ce za ta tsaya a tsaya a bar faɗan, a tsaya a dawo baya a duba su waye suka kai wannan harin, waɗanda suka kashe sama da mutum 20 da wani abu wanda suke yawon buɗe ido a yankin India, wato da ƙasar Pakistan ɗin da ƙasar India ɗin su haɗu su taimaka su gano waɗanda suka yi wannan abun ba tare su zo su yi faɗa ba tare su zo su yi yaƙi juna ba. A farko dai ƙasar India ita ce ta fara kai hare-hare kuma ta dinga jibge makamanta na yadda ta ƙasar American ta ziga ta. Daga baya kuma ta gano cewa wannan faɗan idan har ya tafi fa to za a mai da Indiya baya ne, saboda yadda take ganin tana ja in ja suna kan tana ja in ja da China ɓangaren kasuwanci, to daga zarar an fara wannan faɗan to fa za ta koma baya ne, tattalin arzikinta, kere-kere, duk wata fasaha ta, ga kuma tashin hankali da za a tusa a ƙasarta. To hakan zai sa ƙasashen da take ganin ta wuce ma ko kuma tana suna kunnen doki, to za su koma sama da ita, waɗanda kuma take ganin ta wuce za su dawo su fita, wanda a tunaninta yanzu ba lokaci ne da za ta yi yaƙi ba, lokaci ne da za ta yi yaƙi na kasuwanci da kuma tattalin arziki. Amma yanzu za a iya cewa Lokaci ya riga ya ƙure, inda ƙasar Pakistan ta fito ta tabbatar da cewa ba maganar a tsaya da faɗa, musamman ma irin zaluncin da ƙasar India take yi wa 'yan yankin Kashmir. Wato a yanzu lokaci ya zo da sai dai ta ƙwaci wannan yankin da kuma sauran 'yan uwa musulmi wanda suke cikin India. Ko da ko ƙasar India za ta koro su, to za ta riƙe su, kuma yankin Kashmir daman yankin ta ne, inda ta ce lokaci ya yi da za ta ƙwato wannan yankin, kuma hakan zai sa ƙasar India ta koma baya, saboda dukkan masu goya wa Indiya baya ba a kusa suke ba, amma kuma dukkan masu goya wa ƙasar Pakistan baya a kusa da ita suke, a cikin har da ƙasar China. Ya kuke gani, za a dakata ne ko kuma za a ci gaba da yi ne? To Ubangiji Allah ya ɗauka musulunci.